Kenan nan kashe ne yan uwa ko a yanzu ke da aka waye gari a yau wani zai ce an ce wannan mutum ne ce inkari, ya ka wannan inkarin ka halin ka wurin warko ne. Su ne suke inkarin manzo Allah ba mutum ba ne. Allah wasu duk wannan raddin, Allah wasu wannan raddin iri iri ga sunan tun warko haka ake. Kenan mutum kana ga so da yawa mutum iya adawa da Ahlus sunna a banza ka hurce ma Allah. Mutum da kake gadama shi Allah ya ce ga musu, kuma ya ce dama haka yake tun azalama mutum yake aikowa. Ɗan an gama kawarin harko ma abin da ya su imani cewa ya za a aiko da mutum. Shi ya kawo turzuwa. To kai a yau kai musulmi yau garma ta annan mutum to ma mutum ne Allah ne. Kai ga mutum ya ce annan ba mutum ne ba, to bai baka masa ba mutum ba ne. Mu da mun san akwai Allah, akwai mala'iku, akwai aljannu, akwai mutane, akwai dabbobi, akwai kwari, ba akwai wani da wannan. To sai ka ce ya gaya maka shi annabi menene? He baka amsa. Bai da amsa. Shi hana bana manciya wani ne wani adawar sunna. Jandarma ya kan titi. Wanda dan wa cikin dan wa gaji ne ya tuƙi. Su gama da wani jandarma kan haja. He wani addini ko ku ce izala, he ku ce annabi mutum ne. He ku ce annabi mutum ne. Ya ce to yanzu kai shaf. Kai shaf yanzu annabi menene? Shi shuru. Sai shi ne kana Allah ne. Ko shi annabi kana Allah ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Subhanallah. Wallahi kuma ban mutum. To yanzu kai yanzu shaf, kai shaf bai yi a wajen ka annabi. Shi ya ƙara duka ya ce shi ne ba shi ne kana Allah ne annabi. To shi zai wake zai suka yin zalawa. Wake suka wai har shiga taka cikin zala.